Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ya ji kansa, ya bani fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce, "Ina ba da shawara ka sai da filin nan naka, tunda yana daji, ba a kai hanyoyi ba, mu samu dan wani guri a cikin Abuja mu saya." Na ce, "To kuna da babban wa, Baba Yusuf, da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya." Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da Fama Moto, gashi nan a zaune. Na ce, "Ku je, ku ne gogaggu a cikin gari." Da aka je sai aka sayar min da filin. Sai na ce, "To ku sama min gida." Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko nawa. Na ce, "Kun yarda da haka?" Ina umara suka ce. Na ce, "Ku saya." Da haka yanzu daga gidan na fito. Sanadinsa fili na da Buhari ya bani, ba na shugaban ƙasa mai ci yanzu bane. Ku je ku tambaye shi. Sai ba za ka yi shiru. Buharin kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban.
Allah mai yanda ya so. Wannan shekara na 2025, Allah yana hukuncinsa a Najeriya. Yana tonawa waɗansu gaggagaggan manya-manyan ɓarayi asiri a Najeriya da waɗanda suka ɗaure wa 'yan ta'adda gindi a Najeriya. Su da kansu suna fito suna tona kansu asiri. Yanzu kai wannan malamin, babu wanda ya ɗaure ka, babu wanda ya tume ka. Allah ne kawai ya riƙe bakinka ka zo. Abun tambaya na farko, tsohon shugaban ƙasa Buhari filaye nawa yake da shaka a Abuja wanda haƙƙinsa ne? Ku da bakin kun ce shugaban ƙasa Buhari ba ɓarawo ba ne. Da shi kuka yi ta mana kamfen, ba ɓarawo ba ne, ba ɓarawo ba ne. Kowa haka ke shaidansa. Sannan ana cewa bai da fili a ko'ina, bai da gida, gidansa diga Daura sai Kaduna tun da ya mulki har ya sauka abun da yake da shi. So ko dai ilimina ne bai kai ba, shugaban ƙasa yana da dama ya kama filin gwamnati ya kyautar ma waɗansu tsirarun mutane. Don Allah jama'a, ku gaya min a comment section, shugaban ƙasa yana da wannan dama? Wataƙila ni ilimina ne bai kai ba, na zo zan yi magana. So ya bawa shugaban kaza, ya bawa shugaban kaza, ya bawa shugaban kaza, ya bawa shugaban kaza filayen ne, fili kuma na gwamnati wanda ya kamata 'yan ƙasa su amfana da shi. An tattara an baku. Idan dan Allah kuke yi a lokacin, me yasa da aka baka ba za ka ce ba zan karɓa ba? Saboda ka san filin nan ba nashi ba ne, an yanka an baka, ka san kuma ba nashi ba ne, me yasa ba za ka masa wa'azi ba ka ce ba za ka karɓa ba? Ko a lokacin ka fito ka tona asiri? Sai da yanzu ya mutu kun fito kuna ta tattona masa asiri. A lokacin me yasa ba ku ce ba kwa so ba? Me yasa ba ku masa wa'azi ba? Daga matansa, ‘ya'yansa, hakku da ya kyautatawa ya sata ya baku, kun fito kuna tona masa asiri saboda kuna so ku gyara na gaba, ku kushe na baya, ku gyara wanda zai zo gaba. Waɗannan irin su ne irin malaman da fa muke bi. Waɗannan irin su ne malaman da fa waɗansu suka haukace a kansu. In an taɓa su kaɗan sai ku ce ana cin mutuncin malamai. Ka gaya mini waɗannan filayen da ta baku, ta aka baku, ta ina ya halatta? Kun san dai bashi da fili a Abuja. Ko ya halatta shugaban ƙasa ya ɗauki filin al'umma ya baku? Me yasa ba ku masa wa'azi ba? Kun karɓa, har kana faɗa yadda aka yi, ka sayar, ka saya gida daga cikin na fito. To ban san dai wani ba, ban san wasu ba, ba zan ari bakin kowa ba, amma ni dai nawa haƙƙin Allah ya isa ban yafe ba. Daga ku da kuka ci, daga wanda ya baku da wallahi ban yafe ba, zan yafe ba kuma har tashin kiyama. In dai haƙƙina ne a matsayin na ɗan Najeriya, kayan gwamnati na 'yan Najeriya ne, a matsayin na ɗan Najeriya aka ɗauka ka ba wasu 'yan tsiraru, to wallahi ban yafe ba, ban yafe ba, ba zan yafe ba kuma. Allah ya isa.